Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and click the bell icon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan channel tamu ta Habib Forex. A cikin wannan bidiyo, insha Allah zan nuna muku yadda zaka daina yin samun loss a wannan market ta forex ko a crypto ko a future. To dan uwa, shin ka saba yin hasara a forex ko ka saba yin hasara a future ko ka saba yin hasara a crypto? Ka tsaya da kyau ka saurare ni domin ka fahimci abin da zan nuna maka. Insha Allah in dai ka tsaya ka fahimci abin da zan nuna maka, zaka san yadda zaka rinƙa yin trading ba tare da kana samun loss ba a wannan market ɗin. Yawwa, kawai ina so ka tsaya ka natsu ka bi wani a cikin wannan bidiyo domin na nuna maka hanyoyin da za ka bi domin ka daina samun loss a wannan market ta forex. Abu na farko, idan baka yi technical analysis ba, ka tsaya ka koyi yadda ake yin technical analysis tiryan tiryan daga farko har zuwa ƙarshe. Idan kana kallon wannan bidiyon nawa a cikin YouTube ne, ka danna mini alamar subscribing, sannan ka danna mini alamar like, sannan kuma ka yi share ɗin wannan bidiyo domin su ma su amfana. Idan kuma kana kallon wannan bidiyon nawa a cikin TikTok ne, to ka danna mini alamar like, sannan ka yi following ɗina, sannan kuma ka faɗi ra'ayinka a ƙasan comment. Abu na farko, idan kana da strategy da kana using smart money concept ko kuma kana amfani da support and resistance da trend line ko kuma kana amfani da ainihin wato ICT trader ko kuma kana amfani da indicator, kuma still kana samun loss, to sai ka duba gani me kuskuren ka a ciki, sai ka gyara kurakuranka. Insha Allah idan ka gyara wannan, tana daga cikin hanya ta ɗaya da zaka daina samun loss a market ta forex. Abu na biyu kuma shine ka dinga haƙuri a yayin da kake neman ainihin wato setup. Ka dinga haƙuri a yayin da kake neman ainihin wato trading opportunity. Wato misali, yanzu gashi na shigo cikin MT5 ɗita. Misali, ɗauka cewa na tashi ne da safe, ina so na fitar da signals akan ainihin wato synthetic indices. To waɗannan duka synthetic indices ne waɗanda ina trading ɗinsu tun daga volatility 10, volatility 10 index har zuwa shi wannan ainihin wato volatility 75 index. To yanzu bari na shiga cikin volatility 10 index. Let's say kila ina so in fitar da signals ne akan shi, to zan duba ne domin in ga cewa na samu opportunity. To abin da za ka yi shine setup ɗin da kasancewa a duk lokacin da ka yi amfani da wannan setup ɗin ka shiga kasuwa, to yana da wahala ya failing ɗinka, ba yana da wahala ka a ce yana da wahala baka samu profit ba a wannan market ta forex. To ko yaushe ka rinƙa haƙuri, ka rinƙa haƙuri, ka rinƙa jira, dole sai ka samu setup ɗin da kake so. Idan ka samu setup ɗin da kake so mai kyau, setup ɗin da ka san cewa shi na da wahala shi failing ɗinka, daga nan sai ka nemi candlestick confirmation ɗinka, daga nan sai ka yi ainihin wato ka shiga ka yi execution ɗin trade. Ina fatar kun fahimta. Yawwa, ni yanzu gashi na shigo ina neman opportunity ne, gashi na shiga volatility 10 index. Abu na farko da nake fara yi, zan fara dubawa akan ainihin wato 1 hour time frame, akan ainihin wato daily time frame. Bayan na duba a daily time frame, sai na duba na ga wani situation market take. Wannan market ɗin da ya ainihin wato a daily time frame, wannan market tana ainihin wato bayan opportunity, tana ainihin wato uptrend ne, saboda ga inda market ɗin take nan, ta zo nan, daga nan ta ɗaya test, kuma za ta ci gaba da zuwa uptrend. To na fahimci wannan market tana uptrend, kawai sai na je na koma sai na duba ta ainihin wato a 4 hour time frame. Bayan na koma a 4 hour time frame, sai na duba na gani wani yanayi, wani situation market take ciki. Yanzu a 4 hour time frame gashi, idan na duba na fahimci cewa market ɗin still now tana ainihin wato uptrend, saboda ga inda market ta yi retesting ainihin wato har ta yi forming ɗin wani abu da ake kira M pattern. Ta yi forming ɗin M pattern, daga nan ta yi retest, kuma gashi nan ta ƙara zuwa tana kan zuwa uptrend. Bayan na duba ta a ainihin wato 4 hour time frame, to a nan ne zan zana ainihin wato support and resistance na da kuma trend line da nake amfani da shi. Yawwa, idan za ku duba yanzu, normally za ku ga a ainihin wato nan wurin, a nan wurin mun samu ainihin resistance, a nan mun samu resistance. Dama normally ina amfani da support and resistance. A nan wurin mun samu resistance. Bayan na ga mun samu resistance a daidai nan wurin, to a nan wurin me zai faru? A nan wurin za a iya pushing ɗin wannan resistance ɗin, za a iya breaking ɗinsa. Daga nan bayan a breaking a retest, sai a ci gaba da zuwa uptrend. A nan kuma market ɗin za ta iya juyawa ne, a nan kuma market ɗin za ta iya juyawa ta dawo down trend. Ina fatar kun fahimta. To a nan wurin zan duba in gani wani candlestick ne take, wani candlestick ne take currently yanzu. Yanzu candlestick ɗin take ciki, gashi nan candlestick ne yayi kama da ainihin wato Ainihin wato shooting star. Sannan kuma gashi nan dai ainihin wato shine current candlestick, kuma a daidai inda shi wannan resistance ɗin yake. To yanzu na abin da zan yi, sai na ƙara koma a 1 hour time frame. Bayan na koma a 1 hour time frame, za ku ga ainihin wato ga resistance ɗinmu nan a daidai nan wurin inda yake. Shi wannan resistance da kuke gani, it may be a ya ainihin wato breaking nasa. Idan ai breaking nasa, za a yi test, sai a ci gaba da zuwa baya zuwa uptrend. It may be kuma market ɗin za ta yi reversal, daga nan sai ta dawo. It may be za a yi breaking nasa, amma ai breaking nasa, za a yi test. Bayan an yi test, za ni samu candlestick confirmation. Daga nan market sai ta ci gaba zuwa uptrend. Ma'ana zan yi buying a daidai nan wurin. Idan an yi breaking, an yi test, zan yi buying a daidai nan wurin. Yayin da na samu candlestick confirmation, sai na nemi profit ɗina da nemi target ɗina zuwa daidai nan wurin. Ina fatar kun fahimta. Yawwa, to abin da zan yi shine yanzu nan zan jira market ɗin na gani. Idan na gani shin pullback za ta yi ta koma down trend, ko kuma breaking za ta yi na shi wannan resistance ɗin, sai ta ci gaba da zuwa uptrend. To kun ga a shi wannan volatility ainihin wato ta index, na riga da na gama da shi, tun da dai ban dai samu opportunity ba, ma'ana sai na jira kenan. To zan koma wani ainihin wato synthetic indices. Misali, let's say bari na koma ainihin wato volatility 25 index. Yanzu gashi na dawo a volatility 25 index. Kun ga wannan setup ne wanda na yi tun ɗazun nan, tun na shi tun ɗazu da safe, a lokacin da na zana ainihin shi wannan trend line ɗin, kuma aka yi breaking ɗinsa, aka yi test. Daga na shiga market, na samu ainihin wato buying opportunity. Ma'ana yayin da wannan market ɗin tana ainihin wato uptrend, tana ainihin wato downtrend, daga nan market ɗin sai ta canza character ta koma uptrend. Sai aka zo aka yi breaking trend line a nan wurin, sai aka yi test ma yi test, sai ta ci gaba da zuwa uptrend. Ina fatar kun fahimta. So yanzu nan ma still now dai, idan zan duba wannan market ɗin, zan fara komawa a daily time frame. Bayan na je a daily time frame, sai na fahimci cewa wannan market tana uptrend ne, saboda wannan current candlestick da yake da daily, wato ma'ana gaba ɗaya waɗannan market tana ainihin wato uptrend ne, tana uptrend. To sai na koma a 4 hour time frame. Bayan na koma a 4 hour time frame, sai na fahimta cewa wannan market ɗin still now uptrend take, tana uptrend ne. To daga nan sai na ƙara komawa ainihin wato shi 1 hour time frame. Yawwa, daga nan sai na ƙara komawa 1 hour time frame, sai na gani. Yawwa, yanzu za mu koma 1 hour time frame. Bayan na koma 1 hour time frame, za ku ga gashi a daidai nan wurin, gashi an yi breaking na ainihin trend line. Misali, a daidai nan wurin muna da ainihin wato support, muna da resistance, sorry, a nan wurin muna da resistance, gashi kuma an yi breaking ɗin shi wannan resistance ɗin, duk da shi break line da trend line tun da zuwan ka yi breaking nasa aka ce up trend, inda ke wanda sun kai bayan a daidai nan wurin sun samu ainihin a lot of profit a wannan market ɗin. Yanzu nan ni kuma abin da zan yi a nan shine zan jira in gani, in ga an yi test ɗin na ainihin shi wannan, in ga an yi test na ainihin wato shi wannan resistance da an kai breaking. A nan wurin an samu resistance, gashi kuma an yi breaking ɗin resistance a daidai nan wurin. A nan kuma ana yin retest ne. Wannan retest da ake yi, zan jira in ga yana da idan na ga an yi retest, bayan an yi retest, bayan ta taɓa shi ta cigaba da zuwa uptrend, zan nemi candlestick confirmation, ma'ana zan nemi hammer ko shooting star ko morning star ko kuma pin bar da dai sauran basar candlestick confirmation. Don wanda na samu a nan wurin a 1 hour time frame ko a 30 minute time frame, zan yi buying. Idan na yi buying, zan nemi ainihin wato profit ɗina zuwa nan haka. A nan wurin zan nemi first TP ɗina, zan neme shi a daidai nan wurin. A nan ne zan nemi ainihin wato profit nawa. To wannan bidiyon nawa ba na so ya tsayi, ina ganin a daidai nan wurin zan dasa aya, a nan zan tsaya. Duk wanda ya kalli wannan bidiyo, to ya tabbata ya yi applying na ainihin wato abubuwan da na nuna a wannan strategies nawa. Ko da strategies ɗinka daban ne, to ka dinga haƙuri, ka dinga hanƙurin jira yayin da kake neman setup a wannan market ta forex. Domin idan baka sa hanƙurin jira ba, za ka je kai ta gaggawa kana shiga trade ne, kana execution ɗin trade, daga nan sai ka ta samun loss, sai ka zo kana ta blowing ɗin account ɗinka, kana ta ƙona kuɗaɗenka. Daga nan ma wataƙila sai ka ce, "Wallahi forex is gambling, forex is a scam," da dai sauransu, sabida baka sa hankuri ba. To yana da kyau ka sa hankuri, ka sa psychology a wannan harka ta forex trading. Kada ku mance, dangance da wanda yake son ya koyi forex trading daga farko har zuwa ƙarshe.
Ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, yana da tsarin mentorship program inda nake koya wa mutane forex trading, kuma alhamdulillah mutane suna fahimta sosai. So duk wanda yake da sha'awar ya koya, to sai ya ɗauki lamba ta, sai ya mini magana ta WhatsApp domin na gaya masa yadda tsarin mentorship program ɗin mu yake. Sannan kuma ina da VIP signal group, ina da VIP signal group inda nake sakin signals a kowace rana. Nakan sake 1 to 3 signals, kuma alhamdulillahi muna trading, muna samun riba sosai sosai. Wannan shine VIP signal group ɗina, gashi nan kun gan shi, Habib VIP signal group. Wannan group yana sakin signals a kowace rana, kuma alhamdulillah muna trading, muna samun riba sosai sosai, domin za ka ga wata rana an samu 10 riba 20 US dollars, wata rana an samu ainihin wato 40 US dollars, wata rana 10 US dollars. Babu yanda ba za a iya samu ba, ya danganta da ainihin wato yadda an samu lucky a ainihin wato wannan market. To wannan shine tsarin. So duk wanda yake bashi da sha'awar ya join VIP signal group ɗina, to sai ya yi magana ta WhatsApp domin na gaya masa yadda ainihin wato tsarin payment ne yake. Na gode, na gode. Haza bisalam, huta lafiya.